Wai suna kiran wannan sirri ɗarfata aini, wato ƙifta ido kenan, saboda saurin ijaba kuma na samun duniya ne. Kuma sirri ne na ismul jalalati. Eh, ismul jalalati ba alamun ala zatil muqaddasa, al ismul murtajil kenan, allulallan haƙuri Allahu. Eh, to wannan wani aikinsa ne mai zafi. Mun ba ku dafa'insa na maganin mayu wanda ake yi 4356, wanda ake rubutawa. An rubuta, mutane da yawa sun rubuta, sun sha kuma sun yi wuridin, kuma sun ga abubuwa na mamaki ƙwarai da gaske a kai. To wannan shi kuma jalabinsa ne, da wancan mun ba da na maganin mayu, to wannan kuma ga jalabinsa da kuma wata ƙasaitacciyar huɗubarsa, wadda huɗubar nan Annabi sallallahu alaihi wasallam shine ya mata stamfi cewar akwai wato sunan da Allah in an roƙe shi da shi yake amsawa a cikin ita wannan huɗuba ɗin, kamar yadda za a ji. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala, wa ma tawfiqi illa billah. Baya haka yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wannan aiki gashi yadda yake, za a rubuta maka ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu, za a rubuta maka 197, 197. Idan aka rubuta maka shi kenan, sai ka wanke, sai ka sha. Idan ka sha, sai ka zauna ka karanta ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu 2352. Masu kukan cewan adadi mai yawa, adadi mai yawa, to kaga wannan dai ba yawa. Ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu 2352, minti 10 ka haɗa. To kullum shi wannan rubutun da aka yi, in ka wanke da ruwa mai yawa za ka wanke shi ka kasa shi bakwai. Kullum za ka sha, in ka sha sai ka yi wannan wuridin ya Allahu, ya Allahu 2357. Amma da daddare ake yi, da daddare daga bayan isha zuwa abin da ya sama. To shikenan, sai ka karanta ita wannan huɗubar ƙafa 66. In ka yi bismillah ka sha ruwan, kai ya Allahu, ya Allahu, ya Allahu 2352, to sai kuma ka karanta wannan huɗubar ƙafa 66, adadin sunan Allah kenan. Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamda la ilaha illa anta al-hannanul mannanu badi'us samawati wal ard ya zal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. To ita za ka karanta, ai akwai ta a hadisi ko? Allahumma inni as'aluka bi anna laka alhamd la ilaha illa anta al-hannan al-mannan badi'us samawati wal ard ya zal jalali wal ikram ya hayyu ya qayyum. Wannan ita za a karanta ƙafa 66. Na san da yawan kuma kun haddace ta domin a cikin littattafan azkar tana ciki. Saboda haka wannan ake karanta 66. Wannan aiki ana yin sa tsawon kwana 7, amma ana yin sadaka kafin a fara aikin. Kwana kafin a fara aikin za a ba da sadaka, kuma kamar yadda na faɗa da daddare ake yi, da daddare bayan isha zuwa sama. To wannan ɗarfata ainin suke kiransa wallahi, kuma ɗarfata ainin ɗin ne wato ƙibta ido, saboda aiki ne da wato yake da ismul jalalati, kana ganin sunan Allahu ne aka yi masa wannan fitarwar. Musamman musamman idan mutum harkokinsa sun caɓe kuma ana zargin ko da mayu ko da baki, to wannan aiki zai dace da shi ƙwarai da gaske. Allah ya dace da mu. Assalam.